Sharrin zuciya. Rayuwa yanzu ta ɗau wani salo mai ban wuya. Ka yi abin da kake so, ranar saiwa a sha wuya. Yau dai ka ga zahira ana faman ɗawainiya. Gaina zaki da mu ne, duniyar nan akwai wuya. Sai mu gyara halayyar mu na ce gaba ɗaya. Mai gida ya bar matansa yana ta tafiya. Baruwansa tarbiyyar su baya bibiya. Ya gaza yi wa ka yi abin da kake so, ranar saiwa a sha wuya.
Wai kin san abin da Alhaji ya muni? Wani yaro ya kawo min cikin gida. Ya fitine ni a cikin gidan nan. Kuma in yi magana Alhaji ya nuna ɓacin ransa. In dai magana ce yaro mai gaskiya ne.
To Hajiya, ki tursasa Alhaji ki mai dole ya kore shi mana.
Alhajin? Cap! Ashe biki san Alhaji ba. Ai Alhaji idan kika yi magana akan wannan yaron to kin taɓa rayuwarsa. Yanda ki san ya magance shi. Kin san ina aiken da aka yi wa Surayya na karɓo kuɗin nan? To ai a mota a daidaita sahunsa ta bar Ta bar kuɗin.
Ta bar kuɗin.
Saboda haka sai ya rinƙa bi ya rinƙa bi ya ƙoƙari ya dawo ya kawo kuɗin. To shi kenan Alhaji tun da ya ga ya dawo da kuɗin nan shi fa masifa da jaraba fa shi fa ya ga mai gaskiya. Iyo akwai wani mai gaskiya bayan Allah da ma'aikin Allah?
Gaskiya ki Hajiya. To ai yanzu babu mai gaskiya, kowa dai sai dai ya kimanta abin da ya iya yi.
To ni yanzu kin ga abin da ya dame ni kenan. Na tsane shi. Na tsane shi, na rasa ya zan yi da shi, dan Allah ki gaya min ya zan masa.
To Hajiya, kin san dai tsana ɗan adam ba ta da daɗi. Kuma ba abu ne mai kyau ba. Wa alaikum salam.
Salam. Sallama cikon musulunci.
Hajiya. Ranki ya daɗe. Allah ya saki fara. Bismillah, ga wannan su. Na wuni.
Lafiya ƙalau.
Bala.
Hajiya.
Ka zo ka kai ƙawata gida.
To Hajiya.
Kuma kai sauri ka kai ta. Ka dawo zan aike ka. An kawo kayan miya?
An kawo, yanzu wannan aka ce in shigo da shi cikin gidan.
Bala, kana da aure ne?
Hajiya, ina da aure kuwa? Hajiya, ba ni da aure wallahi.
Zan so a ce ka dinga zuwa gidana kullum muna gaisawa.
Ni ɗin? Hajiya, ni yanzu ina na ga lokaci da zan iya zuwa gidanki? Kullum ina cikin aiki yadda kika san agogo. Tunda na shiga aiki a gidan Hajiya ba ni da lokacin kaina.
Kai kullum uzuri uzuri, ai ko kaɗan ne ka dai samu dai a zo dai a gaisa. Ka san shi fa mutum mai gaskiya a duk inda yake ana son ya dinga samun inda zai kwantatar da zuciyar shi.
To na gode da wannan yabon da kika yi min. Kuma shi daman yabo tun a duniya ake samunsa, shi ne zai raka ka har lahira. Allah saka da alkhairi.
To yanzu ina son in samu lambar wayanka.
Wallahi Hajiya ban haddace lambar wayata ba, sai dai in wayata zan baki sai ki sa lambar ki.
To ina fatan idan na baka dai zaka kira ni ɗin.
Insha Allah zan kira ki.
To bari in sama lambar ko?
Dan na gama.
Yawa.
To Hajiya, Allah ya ƙara sutura.
Idan ka kira sai ka tura min da account number naka.
Hajiya, da account number kuma? To na gode, bara in fito in buɗe miki ƙofar ba. To sauka lafiya Hajiya. Na gode, zan kira ki.
Sista, yau dai ina da wani babban albishir da zan gaya miki. Ban san ta yadda za ki karɓe shi ba. So yau dai na gaya ma Mommy cewa aure nake so. Kuma gaskiya ta yi farin ciki da wannan. Ga yadda nake ganin ta.
Fatima, Fatima, baki da hankali ko? Fatima, duk abin da nake gaya miki bai shiga kunnen ki ko? Shiga yake yana fita ko? Fatima, wani daƙiƙanci ke ja miki yawo da wancan yaron? Baki ga ta yadda yake yawo bane? Yana yawo da gajeren wando, wannan zubar ma kai mutunci ne. Kina tunanin duk maganar da ake faɗi a cikin makarantar nan ba kya jin ta ko? Ba kya kiyaye mutuncin ki ko? Ana yi mana laƙani da cewa muna yawo, muna wannan, muna wannan samari da muna yawo da samarin banza. Masu shiga ta banza ta wannan ta ɓata tarbiyya. Amma Fatima, wannan maganar ba ta shiga kanki ko? Duk darasin da nake maki baya shiga kunnen ki ko? To ki kiyaye ni, wallahi ki kiyaye ni, Fatima. Oya, maza ki wuce ki tafi gida.
Ki kula wannan, ki kula wancan, kin ga ya dace da halayyar tarbiyyar da muka koya muku? To kada in ƙara jin wannan magana kwata-kwata, ko kaɗan ka a ƙara zuwa a gaya min laifinki.
To shikenan, anti, ki haƙuri, insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba.
Allah isa, mu fatan da muke yi mu ga mun kai ku ɗakin mazajen ku lami lafiya, mu rabu da ku lami lafiya.
To shikenan, bara zan tashi in wuce, idan ta dawo sai a ce mata na zo.
Oh, saboda ne miki faɗa? Saboda ne miki faɗa ne man zaki ce wai bari ki tashi ki tafi, ki tafi ina?
A'a, ba haka bane, gida zan wuce ne saboda ana jira na a gida.
Kin ga tun ɗazu tare da direban ma suka fita, ni kaina zaman jiran su nake in ga sun dawo, har yanzu ba su dawo ba. Kin ga tun ɗazu nake kallon time, amma gashi ba su zo ba har yanzu.
To shikenan, bara zan wuce, in ta dawo sai a ce mata na zo.
Yanzu gidan zaki tafi? To Fati, da Allah kan ƙara jin wata magana ta kullo wacce ba daidai ba. To ki kula da kanki, Allah ya miki albarka.
Injiniya, mun yi magana da kai, na zo gurin kuma ban ganka ba, ina ka shiga ne? Kana gani ko shirya ban yi ba, daga gida haka na fito. Na zo kuma gashi ana ta aiki, na samu ma'aikata suna.
Salamu alaikum.
Ina jin ka injiniya, me kake faɗa ne?
Na ce salamu alaikum.
To shikenan, ina jiran ka ka zo yanzu. Wa alaikum salam.
Amma ya ka an sallama ta ko?
Ina yin waya? Zan katse?
Da gwamna kake waya da ba za ka an sallama ta ba?
Ko ba da gwamna nake ba, ba da ɗan adam nake magana ba.
Ni shedan ne?
Ban ce kai shedan bane, amma ɗan adam ne muke magana, kuma ya kamata kai uzuri. Da ka zo ita sallama ma a gurin mutum, idan ka zo ka same shi akan abubuwa guda uku ba a yin sallama.
Na ɗaya.
Na ɗaya, ka zo ka same ni ina wata magana da wani.
Na biyu.
Na biyu, ka zo ka samu mutum yana sallah, ba za ka yi masa sallama ba.
Na uku.
Na uku shine.
Idan ka zo ka samu mutum yana kuka, sai dai ka ƙoƙarin ka rarrashe shi.
In ka taya shi kukan fa?
Saboda me zaka taya shi? Ka san me ya sa shi kuka?
Duk ba wannan ba. Wai shi nan wurin da kake gyarawa a matsayin yaki?
A matsayin nawa yake.
Naka ne?
Kwarai da gaske.
Amma baka yi min adalci ba wallahi.
Saboda me?
Wallahi baka yi min adalci ba. Yanzu dan me zaka zo ka fara gyare-gyaren wuri baka gaya min zaka yi ba? Kuma me dalilin ma har gurin naka ne ba gaya min gurin ka ba ne?
A matsayinka na waye zan faɗa ma haka?
Matsayin na aminin ka, dan uwanka, abokinka tun muna ƙanana.
Da kenan.
Har gobe.
Ai mun karɓa, mun riga mun raba gari. Ni na yi gabas, kai kayi yamma. Tunda kai fanɗararre ne.
Ina Alhaji Adamu?
Gani.
Har gobe, har yanzu, yanzu ma yanzu nan ina da haƙƙi kan gayanka.
Saboda kana da gado na.
Ban da gadon ka, amma ina da haƙƙi wallahi, domin ya dole ne ma an zaka ka ga mini. Ka gaya min ka ce gurin ka ne mana maka munna wata abu, wani abu ne?
To yanzu kai mun munna. Tun daga can gurin da kake gani har zuwa ƙarshen nan duk gidaje na ne.
Allah sanya alheri.
Tun daga nan abin da ya kama har zuwa ƙarshen nan duk gidaje na ne.
Duk naka ne?
Duk nawa ne.
Amma baka ga neman munna ba sai yanzu.
To faɗa min ne yanzu, na faɗa maka yanzu kai mun murna.
Allah sanya alheri.
Da gaske kake har zuciyarka?
Amma ka Amma ka ci mutunci ne wallahi.
Saboda menene?
Ba gayan ba sai yanzu.
Na faɗa ma yanzu.
To.
Sai ka faɗa ka ce Allah sanya alheri.
Allah sanya alheri.
Har zuciyarka?
Kwarai makwa.
To,
Ai ba na bakin ciki da samun ka, da arzikin ka.
Na gode.
Domin na san arzikin ka.
Yanzu dai ka faɗi me yake tafa da kai takamaimai.
Dama gurin ka
Gani.
Tsohuwar maganar mu ta gidan nan duk Allah. Da na zo yi magana a gidan same ka gida muka magana kace a'a na sake dawo kanta.
To ai na faɗa maka ba na sayarwa ba ne wacce ta gagari kundila, yanzu ba na sayarwa ba ne wadda ta gagari Alhaji wadda kai. Wannan ita ce magana da na faɗa ma a can, kuma yanzu na kuma maimaita ma a yanzu.
Kai dubayya. Kai dubayya.
Kallon ka ma nake karewa dubayya.
Ka ɗora alkhairi akan sharri, ba sharri akan alkhairi ba.
Alhamdulillah. Sharri kai muke.
Ba sharri ne maka ba, amma ka kullace a zuciyarka.
Ai ban kullace ka ba. Ni da ka ce min sai ka ɗaure ni, ka ɗauko mun, kake nema ka ɗauko mun 'yan sanda akan abin da ba su taka kara sun karya ba. Idan aka dubi dukiyarka a duniyan nan ka fi ƙarfin abin da na karɓa a gurinka, ka zo za ka ci min mutunci, ka keta min irli.
Amma ban ɗauko ba ko?
Eh?
Ban ɗauko ba.
To me ya maraba dan ba da faɗa?
Zagi.
To Ni ka zagen.
Alhaji Adamu. Alhaji Adamu. Eh, ka duba alaƙa da zamantakewa. Mi magana nan komai ya wuce a zuciyarka. Ka bar kuna ranka.
A ina Alhaji Wada?
Gani.
Ba zan siya.
To.
Eh, kuma amma abin da nake so da kai, saboda dubayya da kace in duba, ka tafi in na yi tunani idan da wani abu na neme ka.
Eh. Ai mai kyau tunanin.
Yawwa.
Ai tunani mai kyau.
Ya sauka lafiya. In ji matan mai nauyi.
Me nake gani wai ₦80 fa kake bani?
Ke! Ni in dai naira ce, in dai naira ce alƙur'an a nan ake jin kanmu.
Sai tuni na gaya miki yawan haihuwar 'ya'ya maza ba ƙaunarsa nake.
To yake gaya min abin da tsina na miki. Ki wannan sarki ma mai wani irin gemu. Ki gaya min abin da miki, ke ba jika ba ba ɗa ba.
Ka kiyaye al'ummar da za su kira ka da mai fuskar shanu, domin kiranka kadai da mai fuskar shanu ya ishe ka homa-homa da tasgaro.
Duk abin da zai fito a bakinsa sai kaga ƙarshe dai talauci.
To ai shi ma uban nawa muna mu'amala da
Iye! Shiga.
Tsohon banza.
Wayo! Kai har ka isa maka zo zan yata haka. Ke ce jari na, ke ce trader ta.
Rai da buri kunshin alawayyo kudindine ɗiban fari.
Babu lafiya in dai baka ba mu takardar 'yar mu mun tafi da ita ba.
Tsohon banza.
Wata kuma mun gidana.
Dan ba mana taliya.
Billahi lazi ba zan ba ku ba. Sai dai in ba ku gida. Billahi.
Ƴaƴan.
Fahimta Online TV.
Baban duk kwana 90 fagen nishaɗi. Ku yi subscribing ku danna ƙararrawa, da zarar mun saka muku shirin zai zo muku kai tsaye. Wannan shirin zai riƙa zo muku ne duk ranar Talata misalin ƙarfe 8 na dare.
Ko ɓangaren wani dai addini haka ko wani abin nan ba, amma dai akan kuɗi ne. Kuɗi ko mata.
Ya saki komarsa, ya saki 'ya'yansa, ya saki komarsa, ya saki kifayensa, ya saki komarsa, ya saki kuɗaɗensa. Ta ina ne zai samu riba? Ta ina zai kwashe? A ina zai ɗiba? Tsohon banza.
Yarmu.
Ka san ma ni wace ce? Ni fa matar aure ce fa.
Na sake ta ɗaya, biyu, uku.
Wanda ya ɗauki nauyin shirin Alasan Kanu, mashirin shirin Shamsu Rijiyar Zaki, mataimakin mai shiri Kebi Gama, labari.
Baka san cewa ni matan aure ba ce?
Ni kaina na san cewar abin tsiyar da nake tafka alƙur'an yayi yawa.
Ni ne nan na zika ka.
Tsohon banza.
Ni kaɗai fa tsaban muni na ina tsaye. Naga kawai wani biri ya kyalkyale da dariya. Wai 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 ma ga abun kunya.
Wanda ya bada umarni Rufa'i B Ahmad.
In ta yin rawar kiɗan namu tana ruwa, in yake yin rawar kiɗan namu yana ruwa.
Dameji! Dameji!
Na'am. Hajiya. Ya kana sakin zan mai sunan kaka. Sunan kaka ta gari ki. Hisa nake dan barkwanci da gaban ki. Hajjaja jaju. Wallahi daga wani gura ki dan gaya miki gaskiya. Kai!
In ɗau mawur gida, in taka rawar gida, da ni da mutan gida.
Na yi hakuncin Allah.
Me aka yi?
A kin ga shekarun nan na? Wallahi baki na in san an yi kwali kama kwana auduga. Ya gani kuwa fa na gaya miki kama kada ina kar kura. Na buɗe ina kallo kawai.
Dameji, ka sani da son jin labari, me aka yi?
Daga gidan wani biki nake.
Ko a yaba ku, ko kar a yaba ku, kun biya, a yi wasa.
Wani gidan biki ne wai shi yan biwai Iban Santa. Yan biwai Iban Santa. Na gaya miki manyan mata, manyan hajiyoyi, in gaya miki manyan yara can an faka moto na bai saba akwai wani abinci da kala kala ga wani snack ko ne yawa snacks ko ga fura da nono mai sanyi karara inda kika san Eskimo sanyi. Kai na riƙe fara gunnan ko anya ba ku jora shi nan ba.
Dameji, kai abin jaura zamani na firij ka ce wani jaura sanyi ake yi?
Ai sanyi yawa ne.
Yanzu ba akasarin abin nan zafi ba ake ciki.
To dai hajiya, in dai an tashi bikin nan a tafi MBY Event Center.
MBY ta ce ko?
Event Center. Eh, Jambulo Third Gate. Eh, Third Gate.
Allah ya kawo. Yana zuwa zan zara mayafina a tafi.
Yawa. Kai ne kallon duniya gunnan.
Kai, ku fito ina kiɗa. Kai, na ce.
Ina Dameji?
Da na zo ne.
Ai yanda ka faranta min rai ka gaya event mai faranta zuciya. To wannan shekarar list ɗin Alhaji na tafiya maka da kai a ciki.
Da ni a ciki?
Yanzu ga ya min namban wayar gurin. Saboda in kira ma daga nan. Dan yadda gurin nan ka faɗa na san in dai gurin nan na zamani ne harkar waya ce.
Ina jin ko 0 10 ne.
Na.
Ana za mu kaɗa kina ta ba za mu kaɗa ba, kina wai a jira ki gashi ba za ki fito ba. A'a, wacce ta sarguna faɗi mazari ɗan